Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوي، واتقون يا أولي الألباب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب. الحج أشهر معلومات. Ubangiji yana faɗa mana alhaji shi haji ashhurun ma'lumatun, kamar yadda yake azumi shahru ramadana wata ɗaya ne, sallah kuma hafizu ala salawati was salatu wusti kullum akwai ta sau biyar. A zakka kuma zai gaya mana inna iddata shuhur inda Allah isna ashara shahran fi kitabillahi. To ya ce su ayyukan hajji ya haɗa wata guda uku ne, wato wata biyu da kwana kusan 10. Daga ranar da azumi ya ƙare, ranar ƙaramar sallah, to lokacin ihramin hajji ya yi tun daga ranar ƙaramar sallah. To wannan watan na Shawwal da watan Zulqa'da da kwana 9 na watan Zulhajji har zuwa kusan asubahin wayewan garin kwanan 10 ga watan Zulhajji, to wannan duk kwanakin hajji ne na ɗaura niyya. Amma in an ce ƙarshen ayyukan hajji ne har zuwa ƙarshen wata uku gaba ɗaya, domin daga ran ƙaramar sallah mutum yana da iko ya ɗaura niyyar hajji, ya tuɓe riga da wando, ya ɗaure kwarjalle, ya sa mayafi, domin lokaci ya yi. Ya riƙa bin dokokin wannan ihrami har ranar 9 ga wata inda zai ina Arfa, ya zo ya kwana Muzdalifa, gari ya waye ranar 10 ga watan Zulhajji mai jifa, sannan ya tuɓe waɗannan kaya. Wannan wata biyu da kwana 10 kenan. To, in an yi assalatu gari zai waye ranar babbar sallah, to mutum bai samu ɗaura harami ba, to hajji ya wuce shi sai baɗi kenan. Har ma ana cewa to yaya idan mutum bai yi sallan isha'i ba, in ya tsaya ya yi sallan isha'i za a yi assalatu, in an yi assalatu babu tsayon Arfa sai baɗi. Sai zai matuƙar ƙoƙari ne ya samu ya shiga arfan, ko da za a yi assalatu ya biya sallah, ko kuwa a sallar zai ya bar arfan ya biya ta baɗi. To dai an yi jayayya akan wannan. To saboda lura da doguwar tafiya da kashe kuɗi, dukkan laifuka ne dai, to an zaɓi a shiga arfan dai. In an shiga arfan daga baya a yi ramukon sallar isha'i din, amma ba za a yi haka dan da gangan ba, domin an ce mutum zai je hajji amma ya san sai ya lalata farilla, to hajji an yi magana a kanta. Abin da yasa aka shigar da kwana 20 ɗin, Saboda duk abin da baka yi ba na ayyukan haji, kamar misalin baka jifa ba, a jifan da ake karasawa a cikin kwana 2 zuwa kwana 3 ɗin nan, kamar yadda za a faɗa mana, ba kai ɗawaful ifada balle hajjin kai cika, ba kai sa'ayi ba balle hajjin kai cika. To daga nan idan wata larura ce ta hana, ko rashin lafiya ko tsarewa ko kuma jinin haila, to kana iya bari har zuwa watan Zulhajji ya ƙare. Duk lokacin da mutum ya samu dama ya yi dawafin na ifada, ya Safa da Marwa na hajji a cikin lokaci ya yi. To amma in watan ya ƙare an shiga har Muharram, to duk abin da baka yi ba in ka yi shi sai ka biya jini, baka yi shi a cikin lokaci ya riga fita lokacinsa. To saboda haka ne aka ba da wannan kwana 20 na cikon aiki da kuma kwanan wata 2 da kwana 9 ya zama lokacin ɗaura niyya da lokacin aiki, ba lokacin cikon aiki ba. Faman farada fihinna alhajja, duk mutumin da ya wajabta wa kansa haji fihinna a cikin waɗannan wata guda uku. Nan malamai na luga sun ce a ƙa'idar larabci ba a ce fihinna sai masu sai ma yaƙili, sai mata, amma ma la yaƙili jam'insa fiha ne, fiha kutubun qayyima, fiha duk abin da za a yi jam'insa to ha za a ce masa ba hunna ko hinna ba. Sai aka ce ai duka suna yana yi, da ma yaƙilin da ma la yaƙilin duka yana yi, amma a ƙa'idar da aka yi in jam'u ƙilla ne akan ce hunna ko hunna, jam'u ƙilla kenan, domin an ce ashhurun ma'lumat. To amma da an ce ba wannan jam'i na ƙilla ba, to sai a ce inna iddata shuhuri inda Allah na ashara shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardi minha, ba ce min hunna ba, minha, an koma kan wancan ka'ida, ba ce min hunna ba, saboda ba jam'u kasra ne ba jam'u ƙilla ba ne. Duk wanda ya zanta kansa fihin na cikin waɗannan wata uku ya wajabta wa kansa haji wajen ɗaura niyya da ɗaura harami, ya shiga aikin haji, wa farada fihin alhajja, to ya sani fa daga lokacin da ka ɗaura niyya, ka ɗaura zani, ka yawa mayafi, ga abin da aka hana maka yi nan. Tun daga lokacin fala rafasa, babu jima'i tare da matarka, sai ka yi jifan aƙaba, ka zo ka yi ɗawaful ifada, fala rafasa. Ba wai jima'in kaɗai ba, ko maganan jima'in kai da matarka ba za ku yi ba. Bari ki gani, ai in mun gama aikin hajji kaza kaza kaza, to ko wannan ba za a yi ba. Maganan ma tsungun ba za a kawo ta kusa ba, tunda ma an kore shafa turare saboda kare suna mutane abin da yake faruwa tsakanin mutane. Fala rafasa, babu jima'i, ba maganarsa har ayi a gama. Abin da yasa Ubangiji ya toge maganar wannan jima'i a wannan wuri, saboda wuri ne mai haɗari. Mata sun baro mazansu sun taho hajji, an haɗa su da mutanen amana. Maza sun baro matansu sun zo wurin da ba su da mata, kuma ga mata ba maganar ƙari ake ba, yawo ko ina ana gauraya ko ina da ko ina, namijin kuma ya zama ko wando ma ba shi da shi. Saboda haka aka taho daga nesa ko maganan matar a kawo, don an buɗe to sai zan wurin alfasha, wurin ɓarna ne ba wurin ibada ba. Fala rafasa wala fusuqa, duk abin da ka sani da wanda baka sani ba na sabon Allah an hana, don ba wurin sabon Allah ba ne. Kullum ma an hana sabon Allah, balle wannan. Ga abin da yake halal ma yanzu an hana, balle abin sabon Allah. Duk abin da ka sani na sabon Allah na kauce hanya an hana. Fala fusuqa, fala rafasa wala fusuqa. Ko tsintuwa an hana, domin an yi tsintuwa an yarda, to kenan za a ga mutum kuɗinsa suna zubewa, ka dakata sai sun gama zubewa ka ɗiba. Ga kuma kuɗaɗen mutane arha, kowa ya suka guzurinsa kusa da shi. To in an ce wannan abu to sai ga wurin sata ba wurin tsoron Allah ba. Saboda haka aka ce duk abin da kake na sabon Allah an hana. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji, kuma an hana musu. Musu shi ke kawo ɓacin rai, ɓacin rai yake kawo yin wa ɗan uwa magana mai zafi, yin magana mai zafi zai kawo zagi, zagi na kawo duka, duka na kawo yaƙi tsakanin mutane.
Idan farin mutum ya ga ana dukan bakin mutum, to lallai duk inda baƙaƙe suke za su taru, ga waɗansu jajayen nan za su kashe na ɗan uwa. In aka ga bakin mutum ya zama dukan fari, to duk inda farare suke za su gayyato ƴan uwansu, ga waɗansu baƙaƙe nan suna kashe na ɗan uwa. To sai wurin ya zama wurin yaƙi ba wurin ibada ba. Saboda haka Allah ya toka waɗannan abubuwa nesa. Fala rafasa, babu magana ko maganar jima'i balle jima'i da matarka. Fala rafasa wala fusuqa, ko wace hanya ko in an hana balle hanya mai muni. Wala jidala, ko musu an hana balle fada. Amma in abu na jayayyan fidda ilimi ne ba hana ba. In jayayya na fidda ilimi ne ba hana ba, don saboda a ƙara wa juna sani, wannan ba hana ba. Jayayya irin ta harkar duniya ita aka hana. Fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Wannan wuri wuri ne na koyon ayyukan bayin Allah. A yawaita sallah, a yawaita zikiri, a yawaita na karatun Qur'ani, a yawaita sadaka, a yawaita taimako. Wurin da duk ka riga ka sallami komi naka ne, ka ce yanzu ka zama na Allah, za a koyi aikin Allah. Ya kamata kamun ka koma gida ka koyi abubuwa masu yawa na ayyukan alheri. Saboda haka Allah ya ce ma taf'alu min khairin ya'lamu Allah. Duk abin da kuka aikata a wurin wannan tafiya na alheri, to Allah yana sane da shi. In ka ba da sadakan riyal 1, za a ninka maka kan wanda ya ba da sadakan riyal 100,000. Wato riyal 1 ko yanzu ana sai da shi wajen kusan naira 7 ake sai da shi, ba su ne biyu a wani wuri. To kaga in ka ba da sadakan riyal 1, sai a rubuta maka ka ba da sadakan riyal 100,000 a Makka, a cikin harkokin Makka. In a Madina ne riyal 1000, amma fa dubun nan wato yadda darajar ta take ba kamar darajar waɗansu riyaloli ba ne. Inda annabi yake ne fa, yanzu a samu wani babban mutum ko wajen mulki ko babban mutum wajen ilimi, ya ce ya baka riga 10 da ya baka rigar wuyansa, kai fa kana da riguna, da ya baka riga 10 hannun dillali da ya ce rigar wuyansa ya baka, wanne ne ka fito? A to inda annabi yake nan ko 100,000 ne muna son wannan wurin akan inda za a zo a karɓi lada. Annabi yana Madina, Makka dai lada za a zo a karɓa wurin Allah, amma annabi yana Madina, to na Madina ne yana jin sa ainihin a jika. Amma taf'alu min khairin, duk abin da kuka aikata na alheri ya ku musulmi, ya alamu Allah, to ku ta ƙoƙarin aikata alheri. Ya ayyuhallazina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum was'alul khaira. Ku yawaita ruku'u da sujjada da aikata ayyukan alheri har wannan tafiya a yi ta a gama. Domin cikin suratul hajji da aka gama maganganu aka kawo wannan, aka ce to tafiya duk a mai da ita haka. Ya ayyuhallazina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum was'alul khaira la'allakum tuflihun wa jahidu billahi haqqa jihadihi huwa yajtabikum ma ja'ala bikum fid din min haraj. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah. Wa tazawwadu, in za ku yi tafiya to ku ɗauki guzuri. Kada mutum ya tafi babu guzuri, ya je ya sha wahala, ya rinka cewa ni da na san haka abin yake da ban zo ba. Ka gani ka yi nadama a wurin da bai kamata a yi nadama ba. To gara ka ɗauki guzuri ka amfani kanka har ka amfani wani. Amma a mazhabar Malikiya an ce idan mutum yana da wata sana'a wanda zai yi, ko aski ko wata sana'a da ya zai yi har ya je ya dawo ba galabaita ba damuwa, sai ya tafi ya je ya ba da farali. Wa ma taf'alu min khairin ya'lamu Allah. Wa tazawwadu, ku riƙa ɗaukan guzuri, fa inna khayra zadi taqwa. An saukar da wannan aya kamar yadda masu tafsiri suke rawaita akan mutanen Yaman ne da suke fitowa su zo haji, ba sa ɗaukan guzuri, suna ce sun dogara da Allah. Idan sun zo suna zama nauyi akan mutane ko suna bara wurin mutane. Aka saukar da wannan aya aka ce duk mai tafiya haji dama an ce liman istada ilayhi sabila, sai wanda yake da iko ne aka kira shi, wanda bai da iko ba a kira shi ba. To lalle mutum in zai tafi tafi da guzuri. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa, fiyayyen guzuri tsoron Allah. Fiyayyen guzuri kuma ka ɗauki wanda zai kiyaye ka yin bara da wanda zai kiyaye ka taski, ma'ana at-taqwa at-taqi, abin da zai kiyaye ka, wanda zai shiga tsakaninka da wahala. At-taqwa dai an sani sunan tsoron Allah ne. To babban guzuri zai mutum ya zama yana da guzurin tsoron Allah, Shi ne zai taimake shi har zuwa har dawowa, yadda zai iya ba da dukkan waɗannan umarni na Allah, zai nisanci hanhanin Allah har ya je ya dawo. To wannan shi ne babban guzuri. Bayan ka kuma ka ɗauki kuɗi wanda zai taimake ka, ya hana maka yin bara, ya hana maka ɗoruwa, ka zama nauyi akan mutane. Wattaquni, Allah ta'ala yana ce wattaquni ya ulil albabi. Attaqwa ɗin nan, ku ji tsoro na in ji Allah, ya ulil albabi, ya ku masu hankali, masu ƙwayar hankali, da ku nake magana don ku kuke jin abin da nake faɗa. Duk mutumin da ya kai wannan matsayi fa ya kai wata daraja, tsohuwar daraja a wurin Allah. Allah ya kira shi ya zo ya kaɗaita Allah, wa ilahukum ilahu wahid, la ilaha illa hu arrahmanir rahim, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, bi ya yadda, wa aqimu salata wa atu zakata, ya yadda, wa anta khairul lakum, ya yadda, wa atimu hajja wal umrata, ya yadda. Yanzu tsakaninsa da Allah to ya hau tsororuwar daraja ne, wato kamar an masa Isra'i ne da Mi'raji a matsayinsa, kamar yadda aka ce Annabi Ibrahim, wa kazalika nuri Ibrahim malakuta samawati wal ardi liyakuna min al-muqinin. To duk mutumin da ya kai wannan matsayi ya zama khairul bariyati a tauhidi, ya zama abokin zaman Allah a wurin sallah, yana ganawa da Allah, suna ganawa, al-musalli yunaji rabbahu. Ko kana ganawa da sarkin garin ku ne, ko gwamnan ƙasar ku, wa gwamnan state ɗin ku, ko mai ƙasar ku, kai babban mutum ne a ƙasar ku, balle mai ganawa da Allah. Al-musalli yunaji rabbahu. Sannan ka zo ka zama wakilin Allah wajen ba da zakka, wajen ciyarwa. Sannan ka zo Allah ya kamantar da kai da mala'ikunsa da rana, da manyan bayinsa da daddare. Ka zo ya nuna ka a gaban mala'ikun ranar idi na ƙaramar sallah. Sannan ya kira ka, ya nuna maka garin da aka haifi annabinsa, aka gina masa gida. Kai wannan mutum ka zo mai hankali, abokin magana. To ka ji tsoro na, in ji Allah, ka ya kai mai hankali. Wattaquni, ku ji tsoro na, ya ulil albabi, ya masu ƙwayar hankali. Laysa alaikum.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم إذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروا كما هديكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم. Waɗansu suna zargin waɗansu mutane saboda sukan yi ciniki a wurin aikin hajji. Da suna yin haka zai ce ina bambancin hajjin ku da hajjin mutanen da suke cin kasuwar Ukaza na zamanin da, na shekara-shekara ake yin ta. Ai in mutum zai ibada ne ya zo ibada, in kuma cinikin zai yi, ya yi ciniki. Sai Allah ce a'a, ni ban ce muku na hana ciniki wurin haji ba, ban ce muku na hana ciniki wurin haji ba. Laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Babu laifi mutum ya sayi kaya ya je wurin haji ya sayar, ya sayo kaya daga wurin haji ya dawo ya sayar. Ni ban hana ba, in ji Allah. Abin da Allah bai hana ba kuwa, duk wanda ya ce ba kyau to ya faɗi abin da ba shi da kyau. Min Allah ya riga ce ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Ya ku musulmi mu'minai, kar ku yadda ku faɗi maganar da Allah bai faɗa ba ku ce in ji Allah, ko maganar da Annabi bai faɗa ku ce in ji Annabi, kun wuce gaba da su, kun yi shari'a kenan. Laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Babu laifi gare ku ku yi saye da sayarwa a cikin aikin hajji, ku nemi falalar Ubangijinku. Fa idza afattum min Arafatin, idan kuka ɗaura haramin nan, kuka je kuka yi hajjin nan, ko ifradi wanda muka magana jiya, wanda baya haɗe da umra, sai an gama ayyamu tashriqi a komo a ɗauki umra ranar 14 ga watan Zulhajji, ko kuma a'a an yi umran ne da farko ita kaɗai, aka yi hajjin daga ƙarshe, tamattu'i kenan za a biya, ko kirani an haɗa hajjin da umrar da an musu aiki ɗaya. To idan dai kuka fita ranar 8 ga wata, kuka je kuka ini yawmu tarwiya, kuka ini a Mina, kuka yi sallan azhar a wurin, ku yi kasaru, la'asar a wurin ku yi kasaru, magariba, isha'i, amma kowace ita kaɗai za ku yi ta ba jam'i.
Ku yi kasaru. Sannan in gari ya waye kun yi sallar safe, ku tasan ma Arafa, ku je ku ini a Arafa. In zawali ya yi, sannan ku yi niyya ku yi sallan azahar da la'asar a haɗe, sannan ku yi niyyar tsayuwan Arfa a wannan lokaci. Jiya lokacin da kuka ɗaura harami, kun ɗaura haramin nan da niyyar haji ne, to yanzu kuma za ku ɗaura niyyar tsayuwar Arfa. Tsayuwar Arfa ɗin nan ko mace tana haila ba zai hana mata ba, ko da jinin aihuwa ba zai hana mata ba. Sannan mutum kuma ko yana bacci ne har aka yi Arfa aka gama, ko ya suma ne aka shigo da shi filin har rana ta faɗi har dare, ya samu wannan haji tunda ya riga ya ɗaura harami. Sannan idan wannan lokaci ya yi, rana ta faɗi, an tabbata ta faɗi, to sai a tasan hanyar juyowa. Ba za a yi sallan magariba a filin Arfa ba, annabi bai yi a wurin ba, bai sallah a wurin ba. Shi ko abin da annabi ya yi, ya ce mana: "Khuzu anni manasikakum, khuzu anni manasikakum." Ayyukan ku na haji ku ɗauka daga gare ni, duk abin da kuka na yi shi za ku rinƙa yi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sallah a filin Arfa ba na magariba, bai sallan a hanya ba kamin Muzdalifa, domin ya ga wasu suna sallah ma tsakanin Arfa da Muzdalifa, sai ce musu: "As-salatu amamakum, as-salatu amamakum, sallah tana can gaban ku, sallah tana can gaban ku," sai an je Muzdalifa. Za a haɗa azhar da la'asar a yi su tare. Sannan in an dawo, fa idza afadtum min Arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram. Sai a dawo mash'ar al-haram, ba za a tsaya ban Muhassir a yi sallah ba, sai an dawo Masjidil Haram. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce abin da ya ni ba zan tsaya in sallan magariba da isha a wannan wurin ba, wurin ne har aka halakar da ashabul fili, ba na so in tsaya wurin da Allah ya yi kafirai azaba. Saboda haka sai ya yi sauri ya wuce wurin, ya iso Muzdalifa, ya sallan magariba, ya sallan isha'i, ya kwanta har gari ya waye, ya tashi ya sallar safe, ya tsaya da jama'a su ta addu'a, su ta addu'a a Mash'aril Haram, wato masallacin Muzdalifa ɗin nan. A tsaya ta addu'a, a ta addu'a har wuri ya watsake, sannan ya tasan Mina sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nake ta fa za fattum, in kuka tunkuɗo, wato kuka taso, min Arafatin, daga Arfa, fadhkurullah inda al-mash'aril haram, ku tsaya a mash'aril haram a Muzdalifa, masallacin nan inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, inda al-mash'aril haram. Fadhkurullah inda al-mash'aril haram wadhkuruhu kama hadaykum, ku gode masa kamar yadda ya shiryar da ku ya mai da ku musulmi. Can ma da aka ce in mun gama azumi mu fita bayan gari, in mun cika lissafin azumi mu fita bayan gari mu kabbarori mu gode wa Allah saboda ya shiryar da mu, da yake wa tukabbiru Allah ala ma hadaykum wa la'allakum tashkurun. Wa tukmilu al-iddata wa tukabbiru Allah ala ma hadaykum wa la'allakum tashkurun. In an gama azumi a fita waje a kabbarori a gode wa Allah saboda ya shiryar da mu da wannan Alqur'ani wanda ya zo hudan lil muttaqin hudan lin nas ɗin nan. Shine fadhkurullaha, fadhkuruhu fa idza afattum min Arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadaykum. Ku gode masa kamar yadda ya shiryar da ku, ku gode wa Allah da ya shiryar da ku, ya ba ku wannan darajoji. Duk abubuwan da yake ba bayinsa na daraja ya ba ku, ya ba ku tauhidi, ya ba ku sallah, ya ba ku zakka, ya ba ku azumi, yau ya ba ku haji, ya cika muku ni'imominsa. Kamar yana gaya maka ne, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Kamar Allah yana gaya maka ne, yau fa na cika maka addininka. Rukunan musulunci duk ka cika su yau, ka gode wa Allah wanda ya shiryar da kai kuma ya baka daman zuwa har wannan ƙasa mai tsarki, ya baka daman aikata wannan aiki, ka gode masa, ya yi maka alheri mai yawa. Wadhkuru kama hadaykum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin. Ku sani kamun wannan lokaci fa ku batattu kuke, ba ku san tauhidin Allah ba, ba ku san sallah ba, ba ku san zakka ba, ba ku san azumi ba, balle ku san yadda ake yin haji. Wato, wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya. In an zo za a ibada a wajen haramin, banda feduwa da tsare mutane, babu wani abin kirki da ake yi a wancan zamani lokacin da manzo Allah bai zo ba. Idan an zo za a yi dawafin ma, Wato kowa sai ya tuɓe ya ajiye rigunansa, mata sun ajiye zannuwansu a tsirara za a yi ɗawafi, saboda ba za su yi ɗawafi cikin zannuwa da riguna wanda suka faɗi Allah da su ba. Saboda haka a tsirara suke yin ɗawafi lokacin da manzon Allah bai zo ba. Saboda haka Allah yake gaya musu, ku tuna fa da ɓatattu kuke, ku ne masu kashe ƴaƴanku, ku ne masu tsari kuna ci allolinku 300 da kaza. To yanzu ga kun kaɗaita Allah, kun san shi, an koya muku sallah kuna ganawa da Allah, sannan kun yi azumi, kun yi zakka, gashi har an koya muku yadda za ku yi kai ku gode wa Allah, kama hadaikum wa in kuntum min qablihi la min dhalin. Summa afidu.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. ثم أفيضوا, sannan ko ya ku Qurayshawa, zan yi magana da ku, ku manyan mutanen Makka masu jin kai, in sun zo ba sa shiga Arfa, sai su tsaya wajen Muzdalifa, nan suke tsayawa ba sa shiga Arfa, sai su ce ai ba za su zauna wuri irin talakawa ba, su a hamasu ne, su manyan mutane ne, su ne masu ƙasa, su ne masu kiwon harami, su ne masu saukar da baƙi, su manya ne, ba za su haɗa kansu da talakawa ko kuwa da mutanen sassanin ƙasashe ahlul afaqi ba, wanda suke daga waɗansu ƙasashe suka zo ba. Allah ce kowa da kowa yau afidu min haisu afadan nasu, kuma ku kai inda mutane suke kaiwa, kar ku tsaya wani wuri ba ku kai inda mutane suke kaiwa. Kuma afidu min haisu afadan nasu wastaghfirullah, ku yawanta istighfari a wannan wuri, wastaghfirullah, ku nemi gafaran Allah, inna Allah, kusan Allah, ghafurur rahim, mai yawan gafara ne ko mai yawan tausayi ne. Mu istighfari, Allah mana gafara, ji tausayi mu. Saboda haka ake son mutum in ya je wurin yawan kabbara, yawan zikiri, yawan salatin annabi, yawan istighfari, yawan karatun qur'ani, kar ka sake kai ta yi dai fazkurullah ka zikirkum aba'akum wa shadda zikra, kamar yadda zai faɗa nan gaba. Ku yi ta zikiri wa Allah, ku yi ta istighfari. Allah yana bin bayinsa kullum mu istighfari, kullum mu tuba, kullum mu tuba. Tuban nan annabi wanda bai taɓa yin zunubi ba ma Allah ya hore shi ya ce wastaghfirhu innahu kana tawwaban. Komi kankantan karatunka ai musulmi ka je dai iza ja'a. To ka ji annabi ma Allah ya ce ya tuba ya istighfari, wanda ba yi da zunubin ma, da an kaddara annabi yana da shi ma Allah ya masa gafara, da an kaddara yana da shi ma an masa gafaran na farko da na ƙarshe, da ma yana da shi to ba shi da shi. Yaghfir laka Allah ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhara wa yutimmu ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima. Da yana da shi ma an masa gafara, to balle ba shi da shi. Amma duk da haka har ya kai shekara 63 Allah yana gaya masa wastaghfiru wastaghfiru wastaghfiru. To balle mu kenan ai ta istighfari. Manzo Allah yana kira mu ya ce ya ayyuhan nasu istaghfirullah thumma tubu ilayhi wa inni la astaghfirullah fil yawmi mi'ata marra, a cikin wata riwaya 70 marra, a riwayan Muslim na Agharul Muzani yana ce mi'ata marra. Ni ɗin nan ma da bana zunubi ina yin istighfari 100, to balle mu kenan masu yin zunubi. Ya ku jama'a mu riƙe istighfari da kyau. At-ta'ibu min adh-dhanbi kamar la dhanba lahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya tuba ga barin zunubi kaman bai taɓa yin zunubi ba, ka yawmin waladatu ummu, kamar ran da uwarsa ta aife shi Allah zai mai da shi. Saboda haka mu riƙe istighfari, mu riƙe tuba. Allah yana ce inna Allaha yuhibbut tawwabin, yana son masu tuba. Saboda haka duk abin da ka san za ka yi wani ma babban mutum ya soka, kai masa mana balle Allah. To mu ta yawan istighfari, inna Allaha ghafurur rahim. Idza qadaytum
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النير.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
To za qadaytum manasikakum, idan kuka gama dukkan aikace-aikacen hajjinku, wato kun yi ɗaura harami ɗin, kun je kun ini a Arafa, kun dawo kun kwana Muzdalifa, kun yi wannan zikiri da addu'a da aka umurce ku, kun zo kun yi jifa, to fazkurullah ka zikrikum aba'akum, ku yi ta yawan ambaton Ubangijinku kamar yadda kuke ambaton iyayenku. Wato shine Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu da ake yawan yi. Wazkurullah fi ayyamin ma'dudatin da yazkurullah fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. To ku ta zikiri, ku ta ambaton Ubangiji fiye da yadda kuke ambaton iyayenku. A zamanin da in an taso daga hajjin, to kuma ba za a ƙara saduwa ba sai baɗi. Amma hajjin mutan da, wato sarkin haji ne zai gaya wa mutane baɗi rana kaza za a yi haji. Wato in an zo tashi sai a ce to kuke ambaton iyayenku. Wato in yaro ya so koyon magana, in ya dinga faɗa ubansa baba, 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 ba iyaka. In uwarsa ya gani iya, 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 mama, mama, duk ya dinga ba iyaka. Amfanin kira, ka kira wanda kake kira ya waiwayo ya amsa me kake so in yi maka, shine amfanin kira. To amma ba haka ba ne yaro wajen babansa, ya dinga faɗi kenan, ya dinga baba, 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 saboda tsananin soyayyan uban da yake yi. Haka uwarsa ma, inna, inna, in inna ne, in iya iya ne, in mama mama, ya dinga faɗin mama, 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 ba iyaka saboda soyayya. To Allah ce ku zama fiye da haka, yadda yaro yake kiran ubansa ba iyaka, yadda yaro yake kiran uwarsa ba iyaka, tsakanina da ku ya zama haka. Ruqullah ruqur Rahman, ku ta faɗin Allah, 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 ko ku Ar-Rahman, Ar-Rahman. Ayyan ma tad'u falahu al-asma'ul husna. In kun duk sunan da kuka kama na Allah ne. In kana son mulki ne ya Maliku, ya Maliku. In kana son sauƙi ne ya Latifu, ya Latifu. In kana son gafara ne ya Gafuru, ya Gafuru, ya Rahimu, ya Rahimu. Duk dai ga sunaye nan, duk abin da kake ciki. Kamar in kace Allah, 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 Allah din ya san zatin sa kake so. Wanzurullah kathiran, ku ambaci Allah da yawa, la'allakum tuflihuna, in kun yaka za ku samu babban rabo. Wazkurullaha ka zikrikum aba'akum, ku ambaci Allah da yawa kamar yadda kuke ambaton iyayenku, ka zikri au ashadda zikran, ko kuma fiye da yadda kuke ambaton iyayenku. Fa minan nasi, a cikin mutane akwai man yaqulu rabbana atina fid dunya, wani in ya je wurin roƙo a wurin hajji, abin da yake roƙon Allah, Allah ya bashi duniya kawai, abin da yake so a wurin Allah kenan, bai san ma wata lahira, amma ya san dai Allah yana karɓan addu'a. Shi ya san Allah yana karɓan addu'a, ana roƙonsa yana bayarwa. To saboda haka yake roƙon Allah, Allah ya bashi duniya. To wannan mutum mai ambaton a bashi duniya kadai ɗin nan bai ambaci lahira ba, to bai san lahira ba kenan, baya son ta. Wannan mutum wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Duk mai roƙon Allah duniya kurun, ba ruwansa da addini, ba ruwansa da imani, ba ruwansa da lahira, to wannan ba ya da wani rabo a lahira kenan. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Duk wanda ya ce duniya kurun yake so wajen Allah, Allah ce zan bashi, amma yadda nake so ba yadda yake so ba. Amma in mun je lahira fa sun bai da komai, dama bai taɓa neman lahira a wurina ba. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum, a cikin mutane akwai man yaqulu, wanda yake ce rabbana, ya Ubangijinmu, atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Muna roƙonka Allah ka ba mu jin daɗi mai kyau a duniya da jin daɗi mai kyau a lahira, ka kiyaye mu azabar wutarka. To in ka faɗi wannan kuma Allah ce to na ji. Idan ka ce duniya kaɗai kake so ba ruwanka da lahira, in Allah ya ga dama ya ce zai baka yadda yake so ba yadda kake so ba. Wato ma lahu fil akhirati min khalaq wa lam yurid illa al-hayata ad-dunya zalika mablaghuhum min al-ilm. Wato iyakan sanin sa kenan, bai san lahira ba, shi yasa bai nema ba, ya nemi duniya. To zan bashi in na ga dama, amma yadda na ga dama. Man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu, shi ma sai mun ga dama kuma yadda muka ga dama. Amma a lahira ba shi da rabo. Wa min akwai mai cewa yana son duniya yana son lahira, domin ma'anan duniya ko ka samu mulki, ko ka samu dukiya, ko ka samu wani jin daɗi dai na kwanciyar hankali, To ai duk Allah ya yi wa zaɓaɓɓun bayansa wannan. Allah ya yi wa Annabi Suleimanu mulki, ya yi wa Annabi Ibrahim dukiya ta dabbobi da ta kuɗi, ya yi wa annabawa da yawa irin wannan, ya yi wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi Abubakar ga dukiya ga imani, Sayyidina Ali ƙarshen rayuwarsa ga dukiyar ga imani, Sayyidina Usman farko rayuwarsa da ƙarshen da duk ga dukiya ga imani, ga Abdurrahman ibn Auf in mulkin ne ga su Sayyidina Umaru ya mallaki duk duniya gaba ɗaya bayan manzon Allah bayan Abubakar. To in wannan ne, to in Allah ya ce kada ka nemi duniya da lahira a wurina, baka nemi abin da zai baka jin daɗin duniya ba, baka nemi abin da zai baka jin daɗin lahira ba. In kana son duniya to kai ta aikin duniya, ka annaka ta'ishu abadan, ka nemi duniyar kaman za ka rayu har abada in ka tashi neman ta. In kuma ka tashi yin aikin ibada, ka mai da kan kaman za ka mutu, ka annaka tamutu gadan, ka mai da kan kaman za ka mutu gobe don kai mai kyau. Ka tsaya ƙwarai ka nemi abin duniya ɗin, ka tsaya ƙwarai ka nemi abin lahira ɗin don ka zama namiji mai hannu biyu. Wannan kenan. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ulaika lahum
أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا wallahu sari'ul hisab. Ula'ika waɗannan mutane masu neman duniya da lahira ɗin nan, to za a ba su rabonsu gwargwadon abin da suka nema. In ka tsaya kai noma saboda ka ji daɗin duniya, ko kai sana'a don ka ji daɗin duniya, ko kai saye da sayarwa don ka ji daɗin duniya, ko kai wani aiki don ka ji daɗin duniya, to za a baka gwargwadon abin da ka aikata. Naka ba zai daidai da na wani ba in aikinka bai zama daidai da na wani ba. Haka kuma in kai ibada za a baka nasibin rabon lahira ɗin gurgudun aikinka, a yawaita maka shi, a ninka maka shi, amma ba za ka kai na wani ba. Tunda yake wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd tilka ar-rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Annabawa sun fi juna, manzanni ma sun fi juna, mutane ma sun fi juna. Ulaka nasibun, suna da rabo mimma kasabu a cikin ayyukan da suka yi na duniya din da na lahira din. Wallahu shi Allah sari'ul hisabi, mai gaggawan sakamako ne. A cikin gwamnatocin da suka wuce a nan Najeriya, akwai gwamnatocin da suke tura mu su zaɓi wasu malamai mu je Yankari mu yi mu ƙara wa juna sani. To in an je wurin malaman zalla ne a wurin, sai dai wasu sarakuna guda biyu daga cikin manyan sarakunan ƙasar nan sukan halarta. To sai muka je, wani babban malami sai ya fito ya ɗauko wani littafi a gaban malamai, sai ya ce menene malamai za su ce akan abin da mutanen nan sufaye suke cewa as-sufiyu ghayatuhu huwa Allah? Sai ya ɗauko littafi nuna musu, kun gani a rubuce, as-sufiyu ghayatuhu huwa Allah, sufi matuƙarsa Allah. To da faɗin wannan sai na tafi maganar, sai ga ta malam, me ake nufi kenan da wannan? Ta abin da ake nufi sufi ya zan Allah kenan, sufi ya zan Allah kenan. Ta ba haka ake nufi ba ga ta malam. Wato Allah ya kasa mutanen sai musu hawa huɗu, duk ya faɗa mana Qur'ani, ya faɗa a hadisai, ya faɗa annabi ya faɗa a hadisai, malamai sun tartibin su. Allah ya aje mutanen sa, ya ce wasu mutanen sa ba su san ma lahira ba, duniya kawai suka sani. Fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya, bai san lahira ba, duniya kawai ya sani. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq zalika mablaghuhum min al-ilm, iyakan sanin sa kenan duniyar. To wannan gayatuhu ad-dunya, matukan burinsa da tunaninsa da mafarkinsa da aikinsa da komai nasa akan duniya kawai yake. Gayatuhu ad-dunya. Na biyu, akwai mai neman duniya da lahira wurin Allah, tunda yake Allah shi kadai ne mai duniya da lahira, falillahi lahiratu dule. To wannan duk ayyukansa yana neman ya ji daɗin duniya, ji daɗin lahira ne. Wannan gayatuhu ad-dunya wal akhirah. To ita duniya, ita lahirar Allah ya faɗa mana akwai wani abin da yafi lahira daɗi, wa ridwanu min Allah akbar, zalika huwa al-fawzul azim. To wannan a ciki akwai wanda suke saida Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. A cikin mutanen kuma akwai wanda koda za ta bayu yardan Allah nan wanda tafi lahira tafi aljanna daɗi, ko kansa zai sayar ya samu wannan yarda, to zai sayar dai samu wannan yarda. Kaga uku kenan. Wannan ghayatuhu ridallah. Sufi kuma shi ne mutumin da Allah ya gayyaci annabi ya ce wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Ya rasulullah, kaga waɗannan mutane na masallacin kan nan wanda dare da rana ba su da wani aiki sai zikirin Allah, ba abin da suke nufi da wannan zikiri sai Allah, zatin Allah, to ka haɗa kai da su, ka haɗa kai da su. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya same su a masallaci ya ce Allah ya ce in haɗa kai da ku, na ji daɗi, aiki na yayi kyau, har a cikin mutane na an nuna mini wanda aka ce in haɗa kai da su, kai na ji daɗi. Ku sani ni da ku rayuwata da mutuwata duk ina tare da ku. Idan mutum ya duba a cikin tafsirul Qurtubi a cikin suratul Kahfi zai tadda wannan hadisi inda wannan ayar take. To wannan shine hawa na uku. Wannan duniya kadai ya sani, gayatuhu duniya, wannan gayatuhu duniya wal akhirah, wannan gayatuhu ridallah. Shi sufi gayatuhu huwa Allah, shine wa anna ila rabbikal muntaha. Da an kai magana ta kai Allah ta hakure kenan, ba sauran wani abin nema. To wannan shine ake nufi malam, ba inda wani kuma a kawo. Wannan dai abin da ake nufi kenan, ba wai ana nufin shi sufi ya zama Allah ba, a'a, shi wancan mutumin ya zama duniya ne, shi na biyu ya zama duniyar zahira ne, shi na uku ya zama yardan Allah ne, to na huɗu ne zai sa ya zama Allah shi? A'a, matukarsa komai da komai nasa Allah. Qulillah thumma zarhum fi khawdihim yal'abun. Duk abin da ba Allah ba wurin shi mai da shi wasa. Allah kurum. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa anna ma min dunihi huwa al-batil. Duk abin da kama ba Allah ba su wasa ne a wurin su, Allah kawai. Suna yi sufaye. Wa ma lahu fil ardi min khalaq wa minhum man yaqulu rabbana ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Ulaika waɗannan mutane lahum nasibun suna da rabo mimma kasabu daga cikin ayyukansu na duniya din da na lahiran. Wallahu sani Allah sari'ul hisabi, mai gaggawan sakamako ne, mai gaggawan lissafi ne, mai gaggawan lissafi ne.
واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقي واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
واذكروا الله في أيام معدودات ومن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقي واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. يا كو الهزي واذكروا الله كو تذكري كو تأمبتون الله في أيام معدودات أتين كوانكين نن إداييو. ويذكرون الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. Akwai ayyamin ma'dudatin, akwai ayyamin ma'lumatin, ko akwai ayyamin ma'lumatin, akwai ayyamin ma'dudatun. A nan suratul Baqara ya ce wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. A suratul Hajji ya ce yazkurullaha fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Wato yadda kwanakin suke, ranan farko ranan idi ma'lumun ne ghairu ma'dudin. Ranan farko jifan da za a yi na farko na agaba ɗin nan yana daga cikin ayyamun ma'lumatun amma gairu ma'dudatin, ba a kidaya shi. Domin in kai jifan yau ba za ka ce na jifan ɗaya ba gobe in ka na yaumai ne ba, a'a, sai ka yi sau biyu bayan wannan rana sannan kake samun yaumai ne. Kamar ta jarfi yaumai ne, ba a ƙirga wannan ba kenan, gairu ma'dudin, amma ma'lumun ne gairu ma'dudin. Za a yi ta zikiri a ciki, za a yi jifa na agaba kaɗai a ciki, amma ba za a ƙirga shi a ce ya fi yaumai ne ba. Ma'lumun ne gairu ma'dudin. To wanda zai biyo ma'lumun ma'dudun na ranar 11 ga wata kenan. Na ranar 12 ga wata ma'lumun ma'dudun. Shi da aka ce man ta'ajjala fi yawmaini su ne waɗannan fi yawmaini, su kwana biyun nan bayan ranar sallah.
Man ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi wa man ta'akhkhara, na ukun nan shi kuma ma'adudun ne ghairu ma'lumin, domin zaka taso tun bai zo ba, ma'adudun ghairu ma'lumin. Saboda haka ma'lumat da ma'adudat suke shigan juna. Anan an ce ma'adudat, can kuma a suratul Hajj ce ma'lumat, to haka suke shiga juna. Ranan idi, ranan farko ma'lumun ghairu ma'dudin, na biyu da na uku ma'lumun ma'dudun, duk ma'dudatu ne su biyun nan. To na ƙarshe shi kuwa ma'dudun ne ghairu ma'lumin, kaman akasin na farko. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alai, wanda yayi gaggawa ya ce shi yana so ya koma da sauri, fala isma alaihi, babu laifi gare shi. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alaihi, wato ranan idi za a zo a jefi Aqaba, wato za ka wuce jamra ta farko ba za ka jefa ba, ta biyu ba za ka jefa ba, ta uku wanda take kusa da Makka ita za ka jefa tsakuwa guda bakwai. To shikenan sai ka wuce ka je ka yi dawaful ifada. In ka wuce kai dawaful ifada, ko kai aski ko kai sosai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, yace: "Allahumma arhamil muhalliqin", Allah ka ji kan waɗanda suka yi aski wurin haji da umra. Sahabbai suka ce: "Wal muqassirin?" Duk ma da wanda suka yi sausayi ya Rasulullah. Sai ce: "Allahumma arhamil muhalliqin." Sai suka ce: "Wal muqassirin ya Rasulullah?" Sai ce: "Allahumma arhamil muhalliqin", Allah ka ji kan waɗanda suka yi aski cikin haji da umra. Sahabbai suka ce: "Wal muhalliqin ya Rasulullah?" Wal muqassirin? Sai ce: "Wal muqassirin." To saboda haka wato askin shi ya fi sausayin, sausayin kuma shi ma da ladansa, amma kuma ya cika, ya biya bukata ne, shi ma ya biya musu. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقي. Idan mutum ya zo washe gari ranar 11 ga wata kenan, sai zawal ta yi, in ya tashi bayan ya tsinci tsakon kwanin nan a Muzdalifa, haka ake so. In bai samu ya tsinta a Muzdalifa ba, duk inda ya tsinci tsakon kwanin za su yi. Ya zo ya jefi Aƙaba ta farko da tsakuwa guda bakwai, yana jefa shi bismillahi Allahu akbar, bismillahi Allahu akbar. Ya lura sai ya jefi wannan ginin da yake cikin wannan ramin, ko da bai samu ya jefe shi ba, in dai dutsen ya faɗa cikin ramin to ya yi jifan kenan. Amma in ya kuskure ya faɗa waje, sai ka sake wani banda wannan. In ka jefi na gabar jifa bakwai, ka je na tsakiya ka jefe shi sau bakwai, ka je wurin da ka jefa na jiya na ƙarshe na kusa da Makka, shi ma ka jefe shi bakwai. To 21 kenan a rana na farko. Washe gari shi ma in rana ta yi, ka jefi na gabar bakwai, na tsakiya bakwai, na ƙarshe bakwai, kamar yadda ka yi jiya. To shi kenan, in kana sauri ka gama ayyukanka na hajji, domin ka yi ɗawaful ifada, ka yi Safa da Marwa, ka zo ka ƙarasa jifa, ka gama kwanakin Mina. To yanzu ba abin da ya saura gare ka sai kai ta zikiri, kai ta addu'a cewa Allah ya karɓa, ka tasan ma gida. In kuma kana son ƙara kwana ɗaya, kana dama ka ƙara kwana ɗaya, ya zama kwana 3 kenan. Su ne ayyamu tashriqi, kwanakin yayyana nama. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi liman ittaqi. Domin da suna wa juna dariya, idan mutum ya yi gaggawa sai a yi masa dariya a ce, "Ehu, bai gama aiki ba, ya tafi saboda tafiya gida," a yi masa dariya a ce ya ɗauki zunubi. Idan ko mutum ya zauna, masu sauri ya zauna ne don nama, ya zauna don jiran nama, ya zauna don ya tara nama, ya ɗauki zunubi. To sai aka ce duk ɗaya ne, da wanda ya tafi bayan kwana 2, bayan ya jifa biyu, da wanda ya tafi bayan jifa uku, duk ba wani wanda yake da zunubi, kowa ma yana da lada. Man ta'ajjala fi yawmayn fala isma alayhi, wanda ya gaggawa yayi jifa kwana 2 babu laifi gare shi. Man ta'akhkhara, shi ba wanda ya jinkiri kwana 3 din, fala isma alayhi, babu laifi gare shi liman ittaqi. Hikimar da yasa aka ajiye mutane dole sai sun kwana ukun nan a wurin, saboda a rufe asirin miskinai masu son nama. In ba haka ba sai mutane su yaye su bar nama. Miskinai suna so su ɗebi nama, suna jin kunya kar a ce an bar su kaɗai kamar angulaye. Saboda haka aka tsare kowa da kowa ma, dole kai ma sai ka jira sun ɗebi naman nan, sun yayyana, sun shanya, sun gama. A cikin kwana 3 da sun gama ɗiban rabonsu, sun yi so ka tafi, su ma sun yi so su tafi, kamun nan sun gama ɗiban nama. Saboda haka aka hana, aka ce kowa ma sai ya zauna, har annabi ya zauna a wurin balle kai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aman ta'akhkhara, wanda ya jinkiri, fala isma alaihi liman ittaqi. Wannan duka da gaggautawan da jinkirtawan duka da aka ce fala isma alaihi, kar kai tsammanin ta kowace fiska fa mutum baya da zunubi. A'a, in fa kai wani laifi kam kana da laifin, wato laifin jinkiri ne ba ka da shi da laifin gaggawa. Amma in wani rashin tsoron Allahnka ya sa ka yi wani laifi, ba za ka ce ai Alhaji an ce la isma alaihi ba. A'a, kana da ismu. Duk laifin da kai akwai shi a rubuce, wato laifin gaggawa aka ɗauke da laifin jinkirtawa. Liman ittaqa. Amma duk wanda bai ji tsoron Allah ba, yayi wani saƙon Allah, to laifin kam yana nan ba ɗauke masa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gobe za a yi Arfa, ya kwana a Mina, yana cewa Sayyidina Umaru, an mini albishir, an bani wato dukkan mutumin da zai halarci Arfa, wanda ya kwana a nan gobe zai halarci Arfa, duk gabaki ɗaya zunubansa an masa gafaransu gaba ɗaya, sai dai laifukansa da ke tsakaninsa da mutane, amma na tsakaninsa da Allah, Allah ya yafi gaba ɗaya. Aka je aka yi Arfa, aka dawo, aka wuni, aka dawo a kwana Muzdalifa. Da aka dawo mini ce ai Ubangiji ya mini albishir, ya yafe laifukan da ke tsakaninsa da alhazai duk gabaki ɗaya, har ma waɗanda ke tsakaninsu da mutane zai biya musu. Amma wannan ba ce alhazai su dinga ɗiban kayan mutane don Allah ya biya musu haka ba, a'a, su ji tsoron Allah. Saboda haka yake mai liman ittaqi, liman ittaqi ɗin nan, a dinga jin tsoron Allah. Wato abun ya zama dole, saboda ya ce duk mutumin da ya ini Arfa ya dawo ya kwana Muzdalifa, sai ya yi tunanin akwai wani zunubinsa da ya saurar wanda ba a gafarta masa, wato bai gaskata ni ba. Saboda haka wannan shine ƙoƙuwar daraja a wurin musulmi. Allah da kansa ya kira ka ka zo ka kaɗaita shi, ka yarda. Ya kira ka ka zo fadansa ku gana, sallah kenan. Ya baka daraja, ya ce kana daga cikin khairul bariyati, innal ladzina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyati. Ya ce ya sa ka cikin salihan bayinsa, wallazina amanu wa amilus salihati lanudkhilannahum fis salihin. Ya kira ka ka zo kai sallah, yana ganawa da kai ɗin nan, ka tsaya gaban Allah, Allah yana ganawa da kai. Sannan ya ce ya je ya wakilta ka, kai ne wakilinsa wajen ba da kayansa wa bayinsa, wajen ba da zakka ko ciyar da iyalai ko ciyar da baƙi ko ciyar da marayu, bayan ka ba da farillai. Sannan ya ce yana so kai kama da mala'iku da rana cikin watan da aka saukar da Ƙur'anin da ya baka wannan daraja, wadda daga girman Allah sai girman annabi sai girman ka. Walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Ya kuma mai to wanda aka ɗauke shi bayan wannan aka yi masa wannan daraja, sannan aka kira shi har gidan Allah. Innama umirtu an a'budu rabb hadhihi albaldati allazi harramaha wa lahu kullu shay. Allah ce ni ne mai komi da komai, mai kowa da kowa, ko ina ma nawa ne, amma wannan garin ni ne mai gari, a wannan gari ni ne mai gari, in ji Allah. Saboda haka sawa'un al-akiru fi wal badi, da wanda yake garin da wanda ya zo daga wata ƙasa daidai suke a wannan wurin, in ji Allah. Inna umirtu an abuda rabb hadhihi albaldati allazi harramaha wa lahu kullu shay. Ya ɗauko ka, ya kira ka har garinsa, har garinsa, har gidansa, har ɗakinsa, ya kai ka har gidan annabinsa, har masallacin annabinsa. Kai, Allah yana ganin girman ka, yana son ka. Ai ko wanda kai ma wanda baka yarda shi baka bari, baka kiransa ya shigo gidanka har ɗaki, balle Allah. Kai, Allah ya ba girma, kai ma ka kiyaye girman ka, kada ka riƙa saba masa nan gaba. Liman ittaqi wattaqullaha, ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah. Allah yana cewa ina nanata muku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ina fara ina nanatawa. Wa alamu, ku sani fa annakum ilayhi tusharun. Ku sani duk abin da mutum ya yi fa a duniya za a taso shi lahira da shi da aikinsa duka, a kawo shi filin kiyama a yi masa hisabi wurin Allah. Ku ji tsoron Allah fa, ku ji tsoron Allah. Allah ya riga ya gaya mu komai filla filla filla, ya ce ga in kun yi laifi ga yadda za ku yi yafe muku. Ku ji tsoron Allah. Wa alamu annakum ilaihi tusharun. Ku sani fa annakum ku tusharuna, za a taro ku ilaihi zuwa ga Allah ne fa a lahira. Kar ku yi wasa, ku ji tsoron Allah. Allah ba mu tsoron Allah.
Amin.
Tambayoyi zuwa gare ka bayan gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ka. Ina fatan Allah ya baka ikon amsa mini wannan tambayoyi nawa kamar haka. Yaya hukuncin yin su, wato farautar kifi ranar Asabar akan waɗancan jama'ar ne kawai, ko kuwa har yanzu wannan hukuncin yana aiki? Ina fata shi min bayani.
Wato ai a cikin Bible, wato sabon alkawari ma, ai kifi ranar Asabar halal ne, tunda Annabi Isa ya ce wali uhilla lakum ba'd allazi hurrima alaikum. Wato bai shafe mu ba mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu kam Asabar da Ladi da Litinin da Talata da Laraba da Alhamis da Juma'a da Asabar da daddare da Asabar da rana, kullum za mu farautar kifi, halal ne gare mu.
Zuwa
Uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lis-sayyara.
Zuwa ga Shehu, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya kiyaye ka, Allah ya ƙara maka ɗaukaka. Bayan haka ina fata Shehu zai mini bayani, wai an ce wai duk mutumin da ya ci haram wai Ubangiji ba zai karɓi addu'arsa ba. To ina son Shehu ka warware mini wannan abu, amma ina son Shehu ka yi mini bayani kuma an ce wai mutumin da ya gina masallaci da kuɗin gwamnati, wato Allah ba zai karɓi sallan wanda Allah ba zai karɓi bashi lada ba. Shin domin ba noma ya yi samu kuɗin ba, kuɗin na gwamnati ne sa ta yi masallaci da shi? Don haka muke so ke warware mu wannan.
Tambayar farko mece ce? Idan mutum ya ci haramun Allah ba zai ci. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yana ce mana sunansa ma arsalnaka illa mubashiran wa nazira. Mun aiko ka ne don kai albishir wa muminai, kai musu albishir kuma kai wa kafirai gargaɗi. To in dai in ya zo yin albishir ɗin nan, wato kowa sai ai tsammani ba wanda zai fara wanda bai shiga aljanna ba, saboda Annabi ya ce kullukum yadkhulul jannata illa man aba. Kowa yake, kowa sai ya shiga aljanna sai wanda ya ki. Yaya mutum zai ce duk wanda ya guje ni ya ki aljanna? To yakan yi ba da tsoron irin wani ce mutum yaya zai diga ya ci haramun ya koshi ya tafi yana daga hannu ce Allah ka karɓa mini, Allah yaushe Allah zai karɓa masa? Akwai wannan hadisi. To amma aikinsa ne yayi inzari ya ba mu tsoro, amma duk da haka ai wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Iblis ma ya ce rabbi anzirni ila yawmi yub'asun, Allah ka ja kwana na har zuwa ranar tashin kiyama. Allah ce shikenan na baka, amma ba ranar tashin kiyama ba, sai kowa ya mutu. Kaga Allah ya karɓi addu'ar Iblis ma. Abin da yake akwai shi addu'a, lallai cin halal yana taimakon addu'a, kuma addu'a tana da wani rikici. Akwai waɗansu mutane saboda Allah yana son muryarsu, in sun yi addu'a ma ba a karɓa da wuri. Akwai waɗansu mutane Allah bai son ya ji muryarsu, da sun roƙe musu wani sai ya jefa musu da sauri, maza ka je kai shi an gama. Duk akwai a cikin hadisai. To saboda haka shi Allah bar masa da aikinsa kawai. Ginin masallaci, masallacin Makka wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka gina tare da shi, ai da kuɗin ƴan mata na sadakin su aka tara aka gina wannan masallacin. Shi masallaci in an gina shi domin Allah, ai na Allah ne, ba na mutane ba ne. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahadan. Shi wanda ya gina masallaci shi kam dole ne sai Allah ya bashi lada? Dolen Allah ne? Ba dolen Allah ba ne. In to ana so dai ya gina da kuɗin halal. In bai gina da kuɗin halal bai gina da kuɗin haramun, to Allah zai bashi ladan waɗanda suka yi sallah a ciki. Allah zai ɗiba masa lada ko da bai bashi ladan ainihin zatin ginin ba, don kuɗin haramun ɗin da ya gina da shi. Allah zai bashi ladan wanda ya sallah a ciki duka, a yi ba masa lada a ciki.
Sai Muhammadu Yahaya.
Kuma kowa ya tuba Allah zai masa gafara. Duk abin da mutum yayi, kowane abu ne, man ya'mal su'an aw yazlim thumma yastaghfir illa ghafurur rahima.
Sai Muhammadu Yahaya fi Boss 252 Bida, Niger State. Zuwa ga Shehu bayan gaisuwa da fatan alheri. Bayan haka ina so malam ya taimake ni da wannan tambaya. Shin lokacin da Annabi Muhammadu bai yi sallallahu alaihi wasallama, Annabi Musa, Annabi Nuhu da sauran annabawa suna yin kira ne da addinin musulunci a yi sallah ko kuwa mene suke yi?
Ai dukkan addini wanda aka bauta wa Allah da shi sunansa Islam. Millata abikum Ibrahim huwa sammaykum muslimina min qablu tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. To shi yanzu namu na ƙarshe da yake addinin musuluncin da Musa ya zo da shi an sa masa sunan Yahudanci, addinin musuluncin da Isa ya zo da shi an sa masa Kiristanci. To yanzu namu ne ya sarar da sunan musulunci ne.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ji kanmu, Allah mana gafara.
Allah ji musulmi duka, maza da mata, rayu da matattu. Allah ji iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka shi mu da alheri. Allah ka bi addu'o'inmu da addu'o'in da muke musu addu'a. Allah ba mu lafiya da zaman lafiya, ya kiyaye mana imanin mu, ya kiyaye mana addinin mu, ya hada ƙarfin mu, ya hada ƙarfin mu, ya kiyaye mana ƙasar mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah kare kafirci, Allah kare kafirci, Allah taimaki musulunci, Allah kare musulunci, Allah taimaki masu taimaki musulunci. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر لك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله كرمنا كرمنا.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.